Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'ad, sunana Muhammad Hassan Zabiru 23 YouTube channel. Yau na fito ne na nuna damuwata kuma na nuna baƙin ciki na akan abin da ya faru da ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda aka kashe a garin Tera, insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma da a baya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu kuma ya kyautata ƙarshen mu. Marasa lafiyar mu na asibiti, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya kuma ya ƙara musu lafiya. Mu kuma da adda lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muna. Yau zan yi kira akan shugabanninmu ne na Nijar da irin kashe-kashen da ake mana mu 'yan Nijar, abin da shahi jihar Dosso, abin da shahi, zan ce jihar Dosso, jihar Diffa, Tawa, Tera, Tilaberi, insha Allah. Shugabanninmu, yana kira gare ku, ya kamata a ce ku tuno da alƙawalin da kuka yi mu kafin ku hau kujerar ku taku ta mulki. Ko daga kun yi mana alƙawala da dama waɗanda kuka zo kuka ja hankalinmu, shine dalilin da sa muka zaɓe ku, kama daga kan shugaban ƙasarmu, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, Allah subhanahu wataala ya bashi ikon yi mana adalci a matsayin mu na jan ƙasa namu na jan Nijar. Lokacin da za ku hau karagar mulki, shugabanninmu, sai da suka yi alƙawalin za ku kare rayukanmu, za ku tsare dukiyoyinmu. Yanzu abin da yake wakana, ana kashe mana mutane a jihar Tilaberi, ana kashe mutane a jihar Diffa, ana kashe mana mutane a Tera. Ya kamata a ce shugabanninmu waɗanga abubuwan ya kamata a ce tunda Allah subhanahu wataala ya ba ku mulki, to ya kamata a ce kun ɗauki mataki a kai. Yanzu madadin a ce ikon mu namu na Nijar suke kashe ɗan ta'adda, yanzu ikon namu na Nijar su ne suka komo suke kashe mu da kanmu, tara kuma da ikon mu kuma na Turawa. Me yasa hakan ga? Ya kamata a ce mu ikon mu na Nijar ku ne kuke kare mu, mu talakawa. Yanzu talakawan ne kuka dawo kuma kuna kashe. Kar ku manta tuna cewa alƙawalin da kuka yi kakin ku sa wannan kakin naku na iko, kakin ku sa waɗannan kaki naku, sai da kuka yi alƙawalin za ku kare rayukan talaka. Kuka yi alƙawalin za ku kare dukiyoyin, kuka yi alƙawalin za ku duk inda matsala ta taso da fitina ta zo, idan aka kira ku za ku zo ku ba mu kariya kuma ku tsare mu kuma 100%. Yanzu kun dawo kuma mu ne ake kashe. Shi yanzu talaka bai da wani gata in ba Allah ba. Mu ƴan Nijar ne, duk abubuwan da suke wakana a cikin Nijar ba ma jin daɗi, irin kashe-kashe da zubar da jinin da ake yi. Mu ba ma son fitina, ba ma son tashi hankali, amma menene muke so? Mu muna son mu shugabannin mu ku ɗauka mana matakin da zai kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Kuma Turawan nan ya kamata a ce hadda mana sauƙi cikin ƙasar mu. Shekara su nawa Turawa, tun shekara nawa suke cikin Nijar mu, har yanzu ƙasar tana nan. Kama da wanga ta ana cewa suna zakkuwa suna tallafa mana, suna kama mu iko mu na Nijar. Wallahi idan aka kare iko mu na Nijar, su kaɗai za su iya maganin waɗannan ƴan ta'adda. Amma an ka iko na Turawa za su kama mana to Turawa yanzu ga sunan sun koma da kansu da iko mu na Nijar suke kashe mu da kanmu. A hidda mana su a cikin ƙasa, a hidda mana su a cikin ƙasa, ko ba da su ba, ko da su ko ba da su, insha Allah, Allah ya yarda iko mu na Nijar, na san da na tabbata za su yi mana maganin abin da yake damu. Amma mun fito mun shiru, in talaka ya fito ce zai ɗauka makami ya kare kanshi da kanshi, a ce ɗan ta'adda ne. Kun maimakon a lokacin da aka ka hari, a lokacin da aka ka hari, mutane nawa ake kashe aka ka hari, ba a zuwa sai da marice koko da sahi. Amma shekaran jiya da iko suka zo nan Tera, iko na Turawa kusan mota 90 na kono na kace da aka yi zanga-zangar su aka na musu nan da minti 15 an ture jirgi. Radda muke wata ganin da jirgi ta sai ran naka ta ana kashe mana can uwan mu Tera, ana zubar da jini, ana kashe su. Madadin shi ɗan Nijar a ce shi ne ba kariya. Tun daga Mali ne suka ta koina sun zo Burkina Faso an hana musu shiga, Mali an hana musu shiga, ko ina sun zo, mu sai a zo a kawo mana karkace da shara a cikin ƙasar mu. Yanzu shugabannin mu, ku yi mana adalci kina a matsayin mu can ƙasar mu. Alƙawalin da kuke kenan kafin ka hau kujerar mulki, za ku tsare mu, za ku tsare rayukan mu. To wallahi, wallahi ba za mu rena ba can ƙasa. Duk hankurin da aka ce namu can Nijar, wallahi hankurin ya ƙare da izinin Allah subhanahu wataala. Sai inda ƙarfin mu ya ƙare dan ganin mun samu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta mu ta Nijar. Duk kashe-kashen ga da aka shugabannin mu babu ƴan uwanku ne a ciki. Wallahi yau da kashe-kashen ɗaukar rayukan ga da aka yi, akwai ɗiyan ku ciki, akwai ƴaƴan ku ciki, akwai matan ku ciki, akwai yanku da kannan ku, wallahi da yanzu kun ɗauki mataki. Amma babu ƴaƴan ku cikin ƙasa, babu wani jini naku cikin ƙasa, duk kun maida su can ƙasashen waje. Kaikayi koma kan mashekiya kenan. Duk wanda aka kashe ku ba damuwa ka ba ne. Wallahi ku tuna akwai madakata, za ku je gaban Allah subhanahu wataala, kuma za ku je gaban Allah subhanahu wataala. Kuma wallahi Allah subhanahu wataala, duk abin da kake aikata na alkhairi da na sharri, wallahi Allah shugabanni, Allah yana madakata yana jira. Babu mulkin da yake dawama a cikin duniya ga, wallahi babu shi. Da masu mulki suna dawama, ina su Karuna, ina Su da ƙayansu, ina manyan sarakuna na can da? Duk ina suke? Babu su, mulki ya ƙare, babu su, babu tarihinsu. Kuma wallahi turawan nan da a cikin ƙasar mu, dan Allah, dan Allah, in dai kuna ma girman Allah subhanahu wataala, dan Allah a hidda mana wannan shara a cikin ƙasar mu. Me suka amfana mana? Sun dawo da su da sojojin mu suke kashe mu da kansu. Ya kamata shugabannin mu a ce ku diba ku gani, amana da kuka ɗauka ta mulki, kuka yi rantsuwa tsakaninku da Allah, kuka yi alƙawali za ku kare mu, to ku ɗauki alƙawalin nan mu san ku yi muna aiki da gaskiya. Amma talaka yanzu ya koma shi ba komi ba ne, sai lokacin zaɓe ya zo a zo ana mana, za a mana hanya, za a mana famfuna, za a mana kaza. Mu ba ma buƙatar wani famfo ko wani abu da hanyoyi da wani, a'a, mu a kare mu na rayukan mu. An zo ana kashe mana mutane a ko'ina. Yanzu makarantu ya ka kawo kwana biyun ga ana ta ƙone mana makarantu da yara ƙanana cikin waɗanda ba san komi ba. Allah subhanahu wataala yana saukan mana ni'ima na da yara ƙanana da bisashe da uwaye ta ce da komi saboda rahamarsu. Amma idan mutum kai lissafin ran ɗan adam ƙwaya ɗaya, kaga yanzu tashin hankalin da aka yi cikin jihar Diffa da jihar Tawa da jihar Tillabéri da Tera, ran mutum nawa aka zubar? Shugabannin mu, idan kuka ce gaban Allah subhanahu wataala, kuna da amsar da za ku bashi. Kama daga hawan karagar mulkin ka har lokacin da ka sauka, wallahi sai an yi maka kirgi da ka adalci. Yanzu talakawa annawa annan babu shi cikin gidan shi ba. Talaka nawa ya hijira baro ma'aikwar shi, ya baro dukiyoyin shi da bisashen shi da abin da zai ci? Talaka nawa? Yanzu mutum nawa babu shi gidan shi ba sakamakon wannan tashin tashin hankali? Babu shi abin da zai ci da soya ma zai gagare shi. Mutum nawa kuka sa kuka? Mutum nawa kuka sa kuka? Mutum nawa kuka maida, aka maida maraya sanadi wanga ta'addanci? Mutum nawa zan maraya? Mutum nawa zan maraya? Mace nawa ta rasa mijinta? Miji nawa ya rasa matar shi? Mutum baka san hawa baka san sauka, kana cikin gona kana aiki, a zuwa buɗe ma wata aka sheka. Babu dalilin yau, babu na gobe, babu dalili, babu laihin yau, babu na gobe. Haka mata abubuwan gaba kullum a ce abu baya na kai ba, a ce abu kullum gaba na shi ba. Kullum a ce abubuwa gaba na suke, kullum a ce abubuwa gaba na suke kullum. Ya kamata a ce ku ɗauki mataki. Mu a matsayina na ɗan ƙasa, ban ɓacin shugabanni, ban zagin komai. Abin da ke kusanci, Allah subhanahu wataala ya sa ku gane abin da an na daidai, abin da ba na daidai ba. Allah subhanahu wataala kuma shi ba ku ikon kare mu a matsayin ƴan ƙasa, kuma shi ba ku ikon yi muna adalci. Ban zagin kowa. Ku shugabannin mu ne, idan muka zage ku, muka tsine muku, muka ci muku mutunci, idan Allah subhanahu wataala ya karɓi tsinuwar, kun gani ba mu da wani amfani. Saboda mene? In tsinuwar ta bi ku, ba za ku muna adalci. Amma kullum muna muku ne addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa duk kama daga shan shugaban ƙasa har kan gwamna, kan kasila, har kan kasa kasa, Allah subhanahu wataala ya ba ku yi mana ikon yi mana adalci a matsayin mu na ƴan ƙasa. Allah subhanahu wataala kuma ya ba ku ikon yi mana adalci. Allah subhanahu wataala ya ba ku ikon kare rayukanmu da dukiyoyinmu da ƴaƴanmu da matayenmu da iyayenmu da kowa namu. Allah subhanahu wataala ya daha muku. Ni addu'a da nake muku shi ne a matsayin ɗan ƙasa, ban zagin kowa, amma dai gaskiya ce dole a faɗi. Dan Allah ku kare mu na rayukanmu, ku kare mu na dukiyarmu, ku kare mu na talakawanmu. Ikon mu na Nijar, ku tuna cewa kun riga kun sa wannan kaki ne, kun sa wanga kaki, kun riga kun yi alƙawari tsakaninku da Allah za ku kare rayukan talakawa. Amma yanzu kun dawo mu kuna da kashe mu. Mu ko a ce ga waɗanda kamata a ce kun kashe ta, a muna kuka dawo kai kashe. To wallahi abu ka guda ka aika na alkhairi ka sani, na sharri ka aikata ka na alheri ka sani. Kuma wannan duniya, wallahi wallahi, babu wanda zai dawo cikin ta. Ƙariya za ta yi kaf, yau ko gobe, ko yanzu ko an jima, ko gobe, ko yau ko gobe ko an jima, ko banda gobe ko gata ko jibi. Kullum nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana zahin mutuwa. Kuma ka tabbata duk abin da mutum ka tara a cikin kabari, ke ne ka zo da abinka. Ya kamata mu gyara zukatanmu, mu saka imani a cikin zukatanmu, mu saka tausayin ƴaƴanmu da ƴaƴan waɗansu da kowa da kowa. Ƴaƴanka ne, ƴaƴan yayanka ne, duk dai shugabanni, ku samu na tausayi a cikin zuciya. In muka kawo kukanmu a gare ku ko muka kawo wani wuri muka ce ga matsala, a zo da gaugawa a mana maganin. Amma sai matsala ta laha, bayan kura ta laha, daga ba a zuwa yana mana wasu tambayoyi. To dan Allah da Annabi, shugabanni na kira gare ku, dan Allah ku muna adalci. Kuma waɗannan tura a hidda mana su, wanga abubuwan sun ishe mu. Wagga rayuwar tamu ta yanzu, wallahi ya kasance ku muna adalci. Alƙawalin da kuka yi da rantsuwar da kuka yi da Alkur'ani da abubuwan da kuka yi, to dan Allah ya kamata a ce salaka shi samu sukuni. Yanzu jihar Tillabéri, mutum nawa suka yi hijira babu su cikin ƙasashen su, suna nan cikin Tillabéri, saura sun warwatsu duniya, saura na Najeriya, saura na ina ko ina, ga suna warwatsu ko ina. Amma wallahi idan aka samu zaman lahiya, kowa zai zama kwanci hankali, ko gona zaka ko aiki zaka, hankalinka a kwance zaka yi koyi. To dalilin me yasa yanzu ake ta kashe mu?
Babu laihin yau, babu na gobe, kuma a ɗauka mana mataki yanki, a bar mu ɗauki mataki a hannun mu an ki, an ci doka ta hannu. Yau dan jan da suka zo suka yi kashi sai kura ta laha, amma yau idan talaka guda ya zo ya kashe wani ko wani laifi ko ya sata ko wani abu, da motoci aka zo a kamo shi, amma su kuma waɗancan an gagara zuwa ta a kamo su. Haba can goma musulmi, kuna jin malamai suna wa'azi akan mulki. To wallahi wallahi ba za mu reda ba. Daga ƙarshe dai abin da zan yi muku, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon duk wani mai mulki a Nijar ya Allah subhanahu wataala sai ya gane, kuma Allah ubangiji sai ya gane abubuwan da aka yi na daidai ba na daidai ba. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta da Allah da wannan bidiyon ya birge ku, mana sharing shi zuwa ga sauran ƴan uwa musulmi.